Laraba, 10 ga watan 7, shekara ta 2024, muka halarci kotun don sauraron ƙarar da Lubna ta shigar a kotun da ke Daura Road a jihar Kaduna a kan kalaman ɓatancin da take zargin Maina Shehu ya yi mata a cikin dandalin sada zumunta na TikTok. A zaman kotun da ya gudana a wannan rana ta Laraba, mun ga fuskokin ma'abota amfani da shafin TikTok da dama a kotun. Bayan shigar da Maina Shehu da Lubna ta yi a gaban kotun, shi ma har ila yau ya shigar da ita ƙara a gaban wannan kotun. AU Hajji shi ne tsayawa Maina Shehu. Ga irin ƙarin bayanin da ya yi mana akan zaman kotun da ya gudana.
17. So ta ce wannan akwai wasu kalamai da shi Malam Maina Shehu ya yi. Wa'innan kalamai tana ganin ɓatanci ne ga ita kuma ɓata mata suna ne. Shine ta yi ƙorafi gaban ita wannan kotu ɗin. So kuma bayan an sadar da shi Malam Maina, bayanai da muke da'awan yayi ta hannunsa da kalamai ne da yake ganin cewa ba ɓata suna ba ne, domin abu ne da suke a zahiri. So wanda kuma shi a kallonsa da kuma shawara na lauyoyinsa shine asalin ma wanda ya kamata ya ƙara, ba shi ya kamata ma ya ƙara ba. To wani lokaci kakan ɗaga ƙafa don ka ga gudun mutum. To idan ya ka fara kallon gudunsa, sai ka nuna masa cewa in kana da makami ɗaya ne, to ni ina da guda 100 ne. To wannan a cikin 100n kila ya ɗan zaro ƙwara biyu, sai abin da ake ce ma cross complaint ƙarshen sashi na 377 na kundin da ke gudanar da shari'u na Kaduna State.
Wato ya yi ƙara, an yi ƙaran shi.
Ya yi ta yi ƙara, ya ƙara a cikin ƙaranta. Shine abin da ake kira da cross complaint a turanci. So yanzu cases ne guda biyu. So an shiga kotu, ya zama na cewa su takaddamomi sun gudana ta yadda ita bata bayyana a kotu ba, kuma akwai ƙorafi ita ma a kanta. Kuma ƙarƙashin sashi na 361 na kundin gudanar da shari'u na laifuffuka na Kaduna State, ita ma dole ta zo gaban kotu a matsayinta na wanda aka yi ƙara. To kuma registry na kotu sun ce ba su samu sadar da takarda ma ita ba na tuhumar da shi Maina yake mata, sakamakon duk inda za a ganta ba a ganta ba, wato nowhere to be found, wato ba a ganta ba, ta zama kamar mafakuda kenan. So a ƙarƙashin wannan mun yi roƙo akan cewa to tunda dai lauya ya bayyana da sunanta yana wakiltanta, to doka ta yadda akan a sadar da wannan lauyan da tuhumar da ake mata, shi zai sanar da ita hanyar da ta bi ta ɗauke shi, hanyar zai biya sanar da ita. To lauya ya ƙalubalanci wannan roƙon cewa shi bai aminta akan a sadar da takardu ta hannunsa ba, sai dai ita mu neme ta kai tsaye. So kotu mun yi, an yi takaddamomi da muhawarori, kuma an gudanar da wasu sashi-sashi na dokoki da kuma wasu shari'u da kotun koli ta yi da kotun ɗaukar ƙara cewa wannan roƙon yana kan doron doka kuma za a iya yi. To sai kotu ta ce to za ta tantance, ta yi nazari, sannan ta faɗi matsayarta a ranar 18 ga wannan watan da muke ciki. A daidai lokaci guda kuma lauyoyi na gwamnatin jihar Kaduna ta hannun Attorney General sun bayyana gaban kotu, su ma sun nemi cewa suna son su ɗauki ragama na gudanar da wannan shari'a ɗin domin kallon abin da ya fi kamata. Ita ma wannan roƙo da lauyoyin gwamnati suka shigo da shi ƙarƙashin sashi na 211 na kundin tsarin mulkin Najeriya, an soki wannan roƙon. Wato lauyan da ke tsaya ma ita Lubna ya soki wannan roƙon, ko kuma ya nemi cewa a bashi dama ya je ya tantance ingancin ko sahihancin takarda da lauyoyin in ainihin lauyan gwamnati ya zo da shi a matsayin takardan wakilci da kwamishinan shari'a ya bashi akan ya zo ya ansa ya ɓangaren shari'an da ita Lubna ta shigar, ba wanda shi mai ne shigar ba, tunda shari'u guda biyu ne yanzu a gaban kotu.
Ɗaya daga cikin makusantan Maina Shehu mai suna Yahaya Salisu Kata ya yi mana ƙarin haske akan wannan shari'an.
Haka shugabanninmu ana rufe su, su je yari su dawo, kuma still suna kawo abubuwan da ya shafi ci gaba. So ba ma ganin cewa ma za ta iya nasara gaskiya insha Allahu, domin muna kan layin da muka san layi ne mai kyau. To abubuwan da muke so mu cimma suna da yawa. Ka san na farko da na fara gaya maka shine kamar gyaran hali ne ya tarbiyya. Duk abin da mutum zai je social media yana magana ko kuma yana yin sa da ya buɗe mutane, so tamkar kamar kana advertising ɗin wani abu ne. Za ka janyo ƙannenmu, 'ya'yanmu, matanmu su shiga cikin rayuwar da mu ba irin ta muke so ba. To don haka nauyi ne a kanmu mu tashi mu ga duk inda za mu ba da gudunmawa mun kare. So kusan wannan shine abin da muke so mai achieving, shine a zama ana kan tafiya a layin da Allah ya ɗora mutane. So kusan wannan shine dalili.
To masu kallon mu, Kuna ganin wannan zai zama izina ga ma'abota bin dandalin sada zumunta domin kiyaye cin mutunci da keta addini? Sai mun ji ra'ayoyinku, ku biyo mu a wani zama na gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Farida Ahmed Sani, Tilawa TV.